Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Ya shugabana, sun ninka mu sau uku. Idan muka bari suka iso nan suka riske mu, ba da tabbacin kai da Gimbiya za ku tsira. Abu mafi kyau shine yanzu ku fito mu ruga zuwa cikin daji. Mu da tsirarun dakaru, in ya so sauran dakarunmu su yi kamar kana cikin wannan keken dokin, su ci gaba da tsaronsa. Kafin a cin masu mun yi nisa cikin dajin, mun zagaya can, mun koma can cikin birninmu. Ko da jin wannan batu sai Sarki Saiham ya dubi sarkin yaƙi cikin fushi ya ce, "Yanzu kana nufin mu gudu mu bar sauran jama'ar mu a nan a kashe su a banza kenan?" Sarkin yaƙi ya ce, "Ai tuntuni sun siyar da rayukansu domin kare naka da na iyalinka don tsare darajar ƙasarmu. Ka tuna cewar idan aka kashe ka a nan cikin dajin, tamkar an ci birninmu da yaƙi ne. Idan waɗannan abokan gabar suka san cewar sun gama da kai, ai kuwa komawa za su yi, su yi gagarumin shirin yaƙi, su zo su baje birnin namu gaba ɗaya. Jinin mutanenmu nawa ne zai zuba a nan? Adadin dukiya nawa ne za ta salwanta? Kaga kenan ashe rayuwarka za ta kuɓutar da miliyoyin mutane da miliyoyin dukiya." Ko da ji wannan batu sai Sarki Saihan ya yi wuf ya ɗauki Gimbiya Lashmin ya goya ta a bayansa, ya ɗaure ta tamau, sannan ya zara takwabinsa kuma ya ɗauki garkuwarsa ya fito daga cikin keken dokin. Nan take shi da sarkin yaƙi da tsararrun dakarun waɗanda ba su fi su 40 ba suka ruga zuwa cikin daji, suka bar sauran dakarun tsaye a gaban keken dokin suna gadinsa. Tafiyar su sarkin yaƙi ke da wuya sai ga dakarun su mamen sun iso bisa dawakansu da yawa. Ko da suka hango keken dokin sarki sai dukkaninsu suka zara takubbansu suka afkawa dakarun da ke tsaron keken dokin, aka rugunsume da yaƙi. Duk da cewa dakarun su mamen sun ninka dakarun Sarki Saihan sau uku, sai da aka shafe sa'a guda cif ana bakin gumurzu sannan aka karar da dakarun sarki. Ko da aka gama karkashe su suka leƙa cikin keken dokin sai aka ga wayan. Nan take shugaban dakarun su mamen ya kurma ihu ya ce, "Tabbas waɗannan mutanen yaudarar mu suka yi. Tun ɗazu sarkin Misra ya fice daga cikin keken dokin nan ya gudu. Ku zo mu bi sahunsu." Yana gama faɗin hakan sai ya zaburi dokinsa ya bi hanyar da su Sarki Saihan suka bi, suka rinƙa tsala gudu tamkar dawakan nasu za su tashi sama. Al'amarin Sarki Saihan da sarkin yaƙi da tsararren dakaru kuwa, tunda suka fara gudu ba su tsaya ba. Cikin sa'a kuwa suka hango ƙofar birnin Misra daga can nesa, tazarar kimanin zango 100. Nan take farin ciki ya lulluɓe su, suka ƙara gudunsu. Sai da ya kasance bai fi sauran taku 70 ba tsakaninsu da bakin ƙofar garin. Sai kawai suka hango dakarun su mami a can bayansu kaɗan sun durfafo inda suke a guje bisa dawakai. A daidai wannan lokacin ne Nazmin, mahaifin Amzat, ya dawo daga gona yana saɓe da fartanya a kafaɗarsa kuma yana riƙe da hannun ɗansa Amzat, yaron da bai wuce shekara 9 ba a duniya. Lokacin da Sarki Saihan suka waiga bayansu, yana goye da Gimbiya Lashmin, suka hango dakarun su mamen a bayansu, sai suka ƙara ƙarfin gudunsu. Ko daga haka sai dakarun su mamen suka soma ɗana kibiyoyi a kan baka suna harbin su kuma suna daɗa kusanto su. Nan fa suka soma yi wa dakarun Sarki Saihan ɗauki ɗaiɗai, suka riƙa faɗuwa ƙasa matattu, har ya kasance sauran sarkin yaƙi da Sarki Saihan ne kaɗai suka rage a raye suna ta gudu. Tun daga nesa sarkin yaƙi ya riƙa ƙwalawa masu gadin ƙofar gari kira, yana ba su umarnin su buɗe ƙofar. Amma da yake masu gadin ba su shaida ko su waye ba, sai suka ƙi buɗe ƙofar. A wannan lokacin Nazmir da ɗansa Amzat na dab da isa bakin ƙofar birnin Misra. Ko da suka juyo gudun mutane biyu a bayansu, sai suka waiwaya a firgice. Take Nazmir ya ga ashe sarki ne da sarkin yaƙi suke wannan gudun na ceton ransu, kuma ga dakarun su mami sun durfafo su, saura ƙiris su cin masu. Kawai sai Nazmir ya juya yana dakawa masu gadin tsawa, yana musu ishara cewar sarki ne fa. Nan take masu gadin suka yi sauri suka buɗe ƙofar.
Amma kuma sai masu gadin suka kasa fitowa domin saboda ganin yawan abokan gaba, domin idan suka fito za a samu galabar shiga cikin birnin. Kawai sai gani aka yi kibiya ta soki sarki a cinya ya kife ƙasa. Lashmin da ke goye a bayan shi sai ta faɗi ƙasa ta riƙa mirginawa zuwa baya can wajen da makiya ke tahowa tana ihu. Shi ma sarkin yaƙi sai kibiya ta soke shi a gadon baya ya kife ƙasa. Ko daga nan abin da ya faru sai Nazmir ya saki hannun ɗansa Amzat ya ruga da gudu zuwa inda sarki yake kwance. Ya sunkuce shi ya aza shi a kafaɗarsa ya ruga da gudu da shi zuwa cikin birnin Misra. Ko tunawa da batun ɗansa bai yi ba. Shi ma yaro Amzat sai ya ruga da gudu ya ɗauko Gimbiya Lashmin a kafaɗarsa ya nufi ƙofar birnin Misra yana gudu ana harbo masa kibiyoyi har kibiya guda ta soke shi a hannu. Sai ya yi matuƙar dauriya ya ci gaba da gudu a haka jini na zuba a hannunsa ga Lashmin a kafaɗarsa yana layi jiri na ɗibarsa amma sai da ya shige cikin ƙofar birnin. Sarkin yaƙi ne ya ƙaraso da ƙyar da gudu yana faɗuwa yana tashi har ya shiga ciki. Aiko yana shiga sai dakarun da ke tsaron ƙofar garin suka yi sauri suka mayar da ƙofar suka rufe ta kuma suka hau kan ganuwa suka ɗana kwari da bakansu. Ko daga naka sai dakarun su maman suka yi tirjiya. Bisa dole suka kaɗa dawakansu suka juya da baya cikin baƙin cikin rashin samun nasarar kashe sarki Saihan. A cikin birnin kuwa ranga-ranga aka ɗauki sarki da sarkin yaƙi aka tafi da su zuwa gidan sarauta. A lokacin wani bafade ya zo ya fizge Gimbiya Lashmin daga kan kafaɗar Amzat. Sai ta yi ta fizge wata ƙaramar sarƙa da ke wuyan Amzat ta dube shi cikin murmushi ta ce, "Har abada ba zan mance da kai ba, ka zo gidan sarki ka amshi sarƙar ka a hannuna, ni kuma zan saka maka da abin da ya fi komai daraja a wajena." Tana gan faɗin hakan sai ta riƙa ɗagawa Amzat hannu, shi ma sai ya riƙa ɗaga mata hannu har aka hau kan doki da ita, aka ruga da gudu, suka ƙule aka daina hangota. A sannan ne mahaifin Amzat ya kama hannunsa ya ja shi suka nausa cikin birni. A lokacin da sarki Saihan ya zo nan a tunaninsa, sai hawaye ya zubo masa ya rubi Gimbiya Lashmin ya ce, "Yanzu ashe tun daga wannan ranar da Amzat ya ceci rayuwarki kika kamu da son shi?" Kurji wannan tambayar sai ita ma Gimbiya Lashmin ta zubar da hawaye sannan ta zura hannun aljihun rigarta ta fiddo wannan sarƙa ta Amzat ta nuna wa sarki ta ce, "Ƙwarai kuwa tsawon waɗannan shekarun ina ajiye da sarƙar Amzat kuma ina begensa a cikin zuciyata dare da rana. Tambayar da nake son na yi maka, menene ya hana Amzat zuwa wajen da nake ya karɓi sarƙarsa da ke hannuna? Menene dalilin da ya sa duk sa'ad da na ce ka sa a je a nemo Amzat da mahaifinsa sai ka ce har izuwa tsawon waɗannan shekarun ka ce an hallaka shi, ni kuma ka saka aka tsare ni a cikin gidan sarauta, ba ka bari na na fita har sai da sharaɗin wajen da zani nan ɗin ne zan je. Ka hana ni samun sakewa da zan yi bincike a kansa har zuwa girmana. Tabbas ka jefa ni cikin kurkukun soyayya wanda ya fi rijiya gaba dubu. Ka jefa min ɗaci a cikin zuciya wanda ya fi azabar fitar rai. Kuma ka disashe min hasken idanuna da baƙin cikin da ya fi dare duhu. Tsawon shekaru 11 kenan ban ga masoyina ba Amzat, rabona da shi tun ina da shekaru 7 a duniya. Sai yau da aka gurfanar da shi a gabana domin na yi masa shari'a da azzalumi attajiri Huzulu. To ka sani ko ka bani amsar waɗannan tambayoyi ko ka ƙi, a yau ɗin nan sai na je na baiwa Amzat sarƙarsa wacce na cire a wuyansa tun muna yara a ranar da ya ceci rayuwata. Ko kana so ko baka so ya kai abbana sai na cika alƙawarina a gare shi na ba shi abin da ya fi komai daraja a wajena kuma ba komai ba ne face soyayyata da kuma aurena. Lokacin da Gimbiya Lashmin ta zo nan a zancenta sai shi ma sarki Saihan ya ja waye sun suɓuce masa, don haka sai ya kamo Gimbiya Lashmin ya rungume ta a ƙirjinsa yana kuka ya ce, "Ki gafarta min ya ki ‘'yata, ki sani cewa akwai dalili mai ƙarfi wanda ya sa na raba rayuwarki da Amzat ɗan Nazmir wanda suka ceci rayuwarmu a tare kuma a lokaci guda. Dalili kuwa shine."
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.